نفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan rana. Yau muna Litinin 20 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447, a wannan masallaci na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke nan Sharaɗan Malam a Begin Sunusi, ƙaramar hukumar Birni a nan jihar Kano, inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi suna Tafsirin Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Abdulrahman Ibn Nasir As-Sa'adi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama ya fi masa. A jiya mun tsaya Mujadala, yau kuma za mu tashi farkon Suratul Hashr. Suratul Hashr ita ce sura ta 59 a surorin Alƙur'ani mai girma in ka faro daga Baƙara. Adadin ayoyinta tana da aya 24. Kuma wannan sura Suratul Hashr sura ce madaniya, kuma ita ce sura ta 101 a sauka. Ma'ana ta sauka bayan Suratul Bayyina. Da Suratul Bayyina ita ce sura ta 100, daga ita sai wannan Suratul Hashr. A tare da ni akwai alaran Mamala Abdulrahim Magaji. Mai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من ليلة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da tabbatarwa da kansa cikar kamala da cikar daraja. Ya ce, Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Dukkan halittun da suke sama da ƙasa suna yi wa Allah tasbihi. Wa huwa al-azizul Hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima. Huwa allazi akhraja allazina kafaru. Allah shine waɗanda ya fitar da waɗanda suke kafirai min ahlil kitabi, daga cikin Yahudawa, min diyarihim, daga gidajensu, li awwalil hashr, a farkon tashi. Ma zanantum an yakhruju, ku musulmai ba ku yi tsammanin za su fita ba. Wazannu, su ma sun yi tunanin annahum mani'atuhum, cewar wannan ganuwar tasu da kayan yaƙinsu, husunuhum min Allah, za su katange su daga Allah. Fatahumullahu, sai Allah ya zo musu min haythu lam yahtasib, ta yadda ba su yi tsammani ba. Wa qadhafa fi qulubihim ru'b, ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum, sai gashi suna rusa ɗakunansu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minin, da hannayen mu'minai. Fa'tabiru, ku ɗau izina, ya ulil absar, ya ku masu hankali. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, ba da ban Allah ya riga ya wajabta ya kaddara cewar sai sun fita daga Madina ba, la'azabahum fid dunya, to da ya musu azaba a duniya ta hanyar kisa, hanyar yaƙi. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma suna da azabar wuta ranar gobe kiyama. Zalika, hakan ya faru ne, bi annahum, saboda su din, shaqullaha wa rasula, sun saba wa Allah da manzansa. Wa man yushaqillaha, duk wanda ya saba wa Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, to haƙiƙa Allah mai tsananin hukuma ne. Ma qata'tum min linati, ku musulmai ba ku taɓa gutsire wata bishiyar dabino ba, aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, ko kuma kuka ƙyale ta tana tsaye akan tushiyarta, fa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Wal yukhziyal fasiqin, kuma dan Allah ya kunyata fasikai. Mala ya ce hadhihi sura, ita dai wannan sura, tusamma suratu Bani Nadir. Wasu malaman tafsiri suna kiranta da suna suratu Bani Nadir, surar da ta sauka dangane da ƙabilar Bani Nadir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, ya tarar da manya-manyan ƙabilu guda biyu. Akwai ƙabila guda huɗu: akwai ƙabila Aus, akwai ƙabila Khazraj, akwai ƙabila Bani Nadir, akwai ƙabila Bani Qainuqa. To Bani Nadir da Banu Qainuqa Yahudawa ne suke zaune a Makka, a Madina, afwan. Suke zaune a wani yanki na Madina. Kowanne akwai yankin unguwarsu. To da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo, sai musu tallan musulunci, musulunta. Wanda suka ƙi musulunta, sai yarjejeniyar za su dinga ba da jizya, za a yi zaman lafiya da su. Ba za su bari a kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama farmaki ta ɓangaren su ba. Shi ma kuma Annabi ba zai bari a kawo musu farmaki ta ɓangarensa ba. Duk abin da ya faɗo wajensu na bala'i, to Annabi zai taimaka musu a kashe wannan wutar. Shi ma duk abin da ya tunkaro shi na masifa, za su goyi da baya, za su zo da makamansu a haɗu a maganin fitina. Aka yi wannan yarjejeniya ta cewar za a zauna zaman lafiya, su je su ci gaba da yahudancinsu, shi ma Annabi ya musuluncinsa.
Kafiran amana. Kafiran amana.
Yawwa, eh, to kafiran amana ke. Wannan su ake cewa kafiran amana, wanda aka yarjejeniyar zaman lafiya da su. An gane ko? Ba za su cuce ku ba, ba za ku cuce su ba. Aka yi haka. To shi ne nan malam yake ce mana su wannan Bani Nadir ɗin ta'ifa kabira min al-yahud, wata tawaga ce mai yawa daga Yahudawa, fi janibin Madina, a gefen Madina, wakatu bi'isati Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka aiko Annabi. Walamma bu'itha Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka aiko Annabi, wa hajara ila Madina, ya kaura ya dawo Madina, kafaru bi, sai suka kisi imani da shi, fi jumlati man kafara, cikin sauran waɗanda suka kafirce, min al-yahud, daga Yahudawa. Fa hada nan Nabi sallallahu alaihi wasallam tawafal yahud, sai ƙungiyoyin Yahudawa suka nemi a yarjejeniyar zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhina hum jiranu fil Madina, waɗanda su ne makotansa a Madina. Falamma kana ba'da waqa'ati Badar bi sittati ashhurin aw nahwi, yayin da aka yi yaƙin Badar da wata 6 ko makamancin wata 6, kamar ka ce 5 da rabi ko 6 da rabi. Karaja ilayhim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kallamahum an yu'inu fi diyatil kilabiyyin. Sai Annabi sallama ya fita wajensu, su Yahudawan Banin Nadir, cewar ga wani cikin musulmai ya kashe wasu, a za kuma a ba da diya. Wanda ya kisan shine Amr bin Umayya ad-Damari, kuma shi musulmi ne, ya yi kisa na kuskure. Saboda haka yanzu musulmai su za su biya diya, ko ba su da kuɗi. To kaga tunda an yarjejeniyar da abin da ya same mu, kuma za ku ba da gudunmawa. To mu yanzu muna harhaɗa kuɗi, kuma ku harhaɗo na ɓangaren haɗa a biya wa'ancan da aka kashe wa ɗan uwa guda biyu. An gane ko? Sai Annabi ya je da kansa wajensu akan su taimaka masa su kawo kuɗi a haɗa diya a biya wanda Amr bin Umayya ya kisa. Faƙalu naf'alu ya Abal Qasim, ijlis hahuna. Suka ce to Abal Qasim, bari mu tattaro maka gudunmawar ta ɗan zauna a nan.
Hatta naqdi hajatana, an mu je mu gama ɗan tattaunawa sai mu harhaɗo mu kawo mu. Fakala ba'duhum bi ba'd, sai wasu suka ware suka je suka yi kuskus. Wa sawwala lahum shaytan, sai shaytan ya kwatanta musu ashiqa alladhi kutiba alayhi, tsiyar da aka riga aka rubuta musu. Mecece tsiyar? Gata. Fata'amaru ala qatlihi sallallahu alaihi wasallam, suka tattauna akan kawai da mu tsaya ana cewa kaza yau a ce kaza gobe a ce kaza, gashi ba ya zo shi shi kaɗai ba mataimaka ba wasu shaidu, kawai mu yi kwanta-kwanta mu kashe shi. In muka kashe shi kenan an huta. Ba zawa za su kashe kuwa annabi ba. To sun ɗauka abun wasa ne, sun saba kashe annabawa dama Yahudawa. Wa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. In wasu annabawan sun zo su karyata su, wasu annabawan kuma su kashe su. Annabi Zakariya ma su suka kashe shi. To a wajen mitin din shi yana nan yana jira a kawo masa kuɗaɗe. Faƙalu, sai suka ce, ayyukum ya kuzu hazihi raha, waye daga cikin ku zai ɗau wannan injin niƙan, dutsen niƙa ɗin nan, dutsen niƙa wani ƙaton in san ai da akwai wani da mata suke wannan goga kayan miya a kai. To ai kwaikwaya ake yi. Asali dutsen da ake amfani da shi guda biyu ne, sai a kula tsakiya, sai a ɗaura masa zare, sai a ɗaura ɗaya kan ɗaya, sai a samu raƙumi a ɗaure da igiya, sai a dinga kora shi, shi zai dinga zagayawa. Wannan kular ta tsakiyar na sama kuma za a dinga zuba hatsi. To dutse a sama mai nauyi, dutse a ƙasa. To wannan masarar ko dawar ko alkama tana zubowa, shi kuma raƙumin yana jujjuya dutsen a kan ɗan uwansa dutse, to zai dinga murginawa ita kanta, to sai ta dinga niƙewa, da haka take zama gari. To shi ne dutsen, to shi ake kira raha. To sai suka ce waye zai ɗau wannan mulmulan buƙatar ya hau sama da shi. Shi nan Annabi salama yana zaune a gindin katanga, sai a hau can sama kawai sai a dirgo masa wannan makeken dutsen kawai ya gama. Ba ya sa'adu ya hau can sama, ba yulqiya ala ra'asi, ya wurgo a kansa, ya shiga biha, ya tankwatse kansa da dutsen. Faƙala a shiƙahu, sai mafi tsiyacewar tasu ya ce shi ne Amru bin Juhash, Amru ibn Juhash ya ce ana gani nan ni zan muku wannan aiki. An samu kundaru ba su ko wanda ya je idan ba sa shi ƙawa ɗin shi ma ya je ya soke taguwa na misali, to shi ma yanzu ga shi nan Amru bin Juhash ya ce ni zan yi. Faƙala lahum Sallamu bin Mushkim, sai Sallam bin Mushkim ya ce da su la taf'alu, kar ku yi haka, wala la yukhbiranna bima hamamtum bihi. Kun ga wannan annabi wallahi sai an ba shi labarin abin da kuke niyya, kuna nan za a turo mala'ika ya. Wa innahu lanaqdun lil ahdi alladhi bainana wa bainakum. Kuma idan kuka yunkurin kashe shi, ai wannan ma warware alƙawarin da yake tsakaninmu da shi. Ba mun yi alƙawari wani ba zai cuci wani ba tsakanin mu da shi, wani ba zai yaƙi wani ba. Kun ga ya gaya musu gaskiya ko? An yi ta daidai da wancan ƙala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun.
Yanzu shi wannan ya zama shi ma a mutumin kirkin nasu. La ta fa'al kakku wa innahu la naqadu lil ahdi alladhi bainana wa bainakum wa ja'a al wahyu ala al fawr. Nan take sai ga wahayi ya zo ilaihi min rabbihi, zuwa ga annabi ubangijinsa, bima ammu bihi, da abin da ake niyyar masa. Fana hada musri'an, sai ya miƙe da sauri, fatawajja ila Madina, ya tafi abinsa ya komo Madina. Walaiqahu ashabu, sahabbansa suka zo suka tare shi, faƙalu, sai suka ce da hatta kai tawowarka, walam na shukur bika, ba musamman ka taho ba. Fa akbarahum bi Muhammad yahudun bihi, sai ya ba su labarin abin da Yahudawa suka yi niyyar masa. Wa ba'atha ilayhim rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu ya aika musu dan aike, ga saƙon da za a je a gaya musu: an yakhruju min al-madina, kowa ya tattara ya nasa ya nasa ya fita daga Madina. Wala tusakinuni biya, ba za ku ƙara zama da ni a Madina ba. Wa qad ajaltum ujiltum ajaltukum ashara, na ɗan muku jinkiri, na ɗaga muku ƙafa tsawon kwana 10. Notice kenan. Ku ban Madina kaf, ku tattare naku na ku bar Madina. Notice ɗinku shine kwana 10. Yawwa, 10 days. Kowa ya nemi inda zai koma. To, faman wajattu ba'da zalika, bayan kwana 10, duk wanda na tara a Madina, darabtu unuqa, wallahi sai na sare masa kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, ba qamu ayyaman yatajahazuna, suka yi ‘yan kwanaki suna ta shiri, ana ta wanki, ana guga, ana harhaɗa kaya, kowa yana shiri. Sai ga wannan bakin munafikin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya aika musu ɗan aike, ga aiken nasa: la takhruju min diyarikum, kar ku yadda ku fita daga gidajenku, fa inna mai albayn yadkhuluna ma'akum hisnakum fa yamutuna dunakum. Ina da mayaka mutum 2000 sun shirya tsaf, za su shigo garinku, za su shigo wajen kariyar wajen da kuka yi a badala, za su shigo, za su taimaka muku iya tsawon rayuwarsu. Ya mutu na dunakum, sun yadda ma su mutu a kanku, za su ba ku kariya har sai sun mutu. Wa tansurukum Quraiza, kuma ga Bani Quraiza ma za su taimaka muku. Wa hulafa'ukum min Gatfana, a ga ƙawayenku na ƙabilar Gatfana da kuka yarjejeniya za su taimaka muku, su ma suna nan. Saboda haka ba abin da annabi zai yi muku, ku sha kurumin ku kawai. Wa tami'a ra'isahum Huyay bin Akhtab fi ma qala lahu. Akwai jagoransu sunansa Huyay bin Akhtab, ya ji kwaɗayin abin da aka gaya masa cewa eh, fa lalle fa akwai alamun nasara, muna ganin alamun nasara. Ha, Abdullahi bin Ubayy da ƴan uwansa munafukai mutum 2000, ga Gatfana, ga Quraiza, abawa ai za mu iya. Wa ba'atha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sai ya rudu ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sako, ga saƙon nasa: inna la nakhruju min diyarina, mu ba za mu fita daga gidajenmu ba. Fasna ma badalaka, kai abin da duka ga za ka yi. Fa kabbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa sahabu, Nan take Annabi sallallahu alaihi da sahabbansa sai suka yi kabbara, labari mai daɗi, Allahu akbar, sun shirya? Eh, lalle mu ma mun shirya. Wa nahadu ilayhim, suka sauka wajen su. Ali bin Abi Talib ya hamilu liwa, ga Ali bin Abi Talib yana ɗauke da tuta. Fa qamu ala wusuni yarmuna bin nibal wal hijara, suka tsaya a wajen ganuwarsu suna harbi da kibiya da duwatsu. Wa tazalatuhum Quraiza, Quraiza ta ga abin ya fi ƙarfinta, ta ce ba ruwa. Wa kanahum ibn Ubay, Abdullahi bin Ubay bin Salul, daman ƙarya yake, ya ha'ince su. Ka turo da mutum 1000 ɗin nan mana, shiru har yanzu. Ce kai, muna nan zuwa. Ina suke ne? Shiru, ba su ba labarin su. La ilaha illallah. Kaga mutum 2000 ba ko mutum biyu? A'a. Ulafawo min Gatfana, ƙawayen yaƙin nasu na ƙabilar Gatfana su ma shiru, sun ga shirin da Annabi ya yi, sun ga abin ba zai yi kyau ba, su ma suka noke suka ce ta a kawai mu je a kakkashe. To fa wahayi ya yanke wa Yahudawan Bani Nadir, ba labari. Annabi ya je ya sa musu takunkumi. Fa hasarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sa musu kafiyu. Wa qata nakhlahum, ya sa aka dinga giggirbe bishiyoyin dabinansu. Wa hore, aka ƙone gonakin. Fa arsalu ilayhi, suka ji kishirwa da yunwa ya ishe su a gari, ba tallafi, ka fita a kashe ka. Suna zaune a cikin unguwarsu, ba shiga ba fita, ba wani kasuwanci da zai gudana. Shi bai shigo ba, amma kuma su ba za su iya fita ba, saboda duk inda suke tunanin za a kawo taimako an noƙe. Ba ga ɗabanan, ba Bani Ƙuraizan, ba shugaban munafukan Abdullahi bin Ubay, kowa ya zira musu ido, suna ta cin kwakwa. In ji Bahaushe ce za ka ci kwakwa. Ɗan guzurin da aka yi ya ƙare. Tab, yunwa ta yunwa. Suka rasa yadda za su. Ƙarshe dai farisalu ilai, sai suka aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce nanu nakhruju min al-madina, yanzu kan mun yarda za mu fita mu bar Madina. Fa anzalahum ala an yakhruju minha bi nufusihim wa dhararihim. To ba sai Annabi sallallahu alaihi ya yarjejeniya, ya yarda cewa to shikenan, ba zan yaƙe ku ba, amma za ku fita ne daga ku sai kanku sai ‘ya'yanku. Anfusihim wa zararihim wa anna lahum ma hamalat iblahum, kuma za ka ɗauki iya abin da raƙuminka zai ɗauka, illa sila, sai takobi kawai za ka ɗauka, makami banda makami ba za ku ɗau makami ba, amma komai ku ɗauka, ka loda iya kayan da raƙuminka zai iya ɗauka. Ma'ana abin da ake so a ce shine in ka fita ba dawo, ba mai yin sawu biyu, sawu ɗaya kawai. In kai ne Dangote ko kai ne BUA, to aka ce duk abin da ka mallaka a Kano Za ka fita, amma mota ɗaya kawai, to ko tirela ɗaya aka ce an gama. Mutumin da bai san adadin motocinsa ba ma wataƙila a ce kawai mota ɗaya za ka loda ka, an ga an gama. To misali kenan, duk kuɗinka to ba za ka ɗau komai ba sai iya abin da motar ka ƙwaya ɗaya za ta ɗauka, kuma girman ta loda mata, amma an ka fita ba damuwa. To wani ya makare sito-sito da kayan abinci, wani yana nan da rumbunansa na dabino, ga gonakin dabino, ga waye. Wa qabada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-amwal was-silah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe dukiyoyi da takuba, makamai. Wa kana Banu Nadir, su kuwa Banu Nadir suka zamo khalisatan li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nawaibi. Wannan unguwar ta Banu Nadir ta zama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga shi sai yaransa, sahabbansa, wa masalihul musulmi, da masala musulmai. Walam yukhammisha, bai raba ta gida biyar ba, da anna Allah afaha alaihi, saboda Allah ne ya kawo masa. Walam yujatul muslimuna alaiha, musulmai ba su zabarar da doki a kai bi khailin wala rikam, doki ko raƙumi ba. Wa jilawu ila Khaibar, Annabi sallallahu alaihi ya kora su zuwa Khaibar. Kamar mu ne yanzu na ce an kore mutum daga Kano, an kaɗa shi kwanan ɗan gora can, ko nan ne ka ce aka kaɗa shi ɗan batta, ko nan ne ka ce an kaɗa shi Zakirai, ko eh ko a yi na a ce ƙara ya ma wuce Gombe kenan. To dole ki doguwa yana ce a hanyar can da ba an kaɗa su can kai ba. Wa fihim Huyay bin Akhtab kabiruhum, cikin su akwai Huyay bin Akhtab, shine jagoransu. Wastaula ala ardi, Annabi ya mamaye ƙasarsu, wa diyarahum, da gidajensu. Wa qabada silah, ya karɓe makaman. Fa wajada min as-silah 50 dir'a, cikin makamai ya samu rigar yaƙi guda 50, wa 50 baiba, wa 340 sayfan, an samu takubba 340. Hada hasilu qissatihim kama zakara al-siyar. Malai ce wannan shine summary, shine a taƙaice na labarin su kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. To kun ga an samu dukiyoyi ko? Kuma ba tare da an wahalar da doki ba ko an zubar da jiki ba. Yanzu Allah zai mana bayanin yadda za a raba wannan dukiya, sai Allah ya ce:
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, abin da Allah ya tattaro na fai'u zuwa ga manzansa daga wajensu, wa ma awjabtum alayhi min khailin, ba ku zabarar da wani doki ba, wala rikabin ko abin hawa, walakin Allah yusallitu rusulahu, sai dai Allah yana dora manzanninsa alaman ya sha ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya tattaro wa manzansa min ahlil qura, na daga ma'abota zaman ƙauye, falillahi, to na Allah ne, walil rasuli, da manzansa, walidhil qurba, da dangin annabi, wal yatama wal masakin, da marayu da miskinai, wa ibn sabili, da dan tafarki, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, dan kada dukiya ta zamo tana kewayawa tsakanin mawadatan ku kadai. Wa ma atakum rasul, duk abin da manzo ya zo muku da shi, fa khuzuhu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku, fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin hukuma ne. Mala ya ce, thumma zakara man intaqalat ilayhi amwalahum wa amti'atuhum faqala. Sannan Allah ya ambaci wanda dukiyar ta koma zuwa gare su da jin daɗin nasu, sai ya ce wa ma afa Allahu ala rasuli, ay min ahli hadhihi alqarya, na yan wannan alqarya, aw banu nadir, su ne banu nadir. Fa innakum ya ma'sharal muslimina, ku ya ku taron musulmai, ma aujabtum, ba ku zaburar ba, ai ma ajlaftum wala ashattum, ba ku zunguri ba, ba ku zabura ba, ai lam agu, ba ku sha wahala ba, bi tahsiliha, wajen samo dukiyar, la bi anfusikum, ba da kanku ba, wala bi mawashikum, ko da dabbobin, bal qadhafa Allahu fi qulubihim ru'ba, Allah ne ya jefa tsoro a zukatansu. Fa atatkum, sai suka zo muku safu afwan, safwan afwan, kamar ka ce a bagas a bilis. Wale hada kala, saboda haka Allah ya ce walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, sai dai Allah yana dora manzanninsa akan wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukan komai. Min tamami qudratihi, yana daga cikar ikon Allah, annahu la yamtani wa alayhi mumtani, babu wani mai hani da zai hana, la yu'azzazu min dunihi qawiyyun. Babu wani mai ƙarfi koma bayan Allah, babu wani mai jin izza da buwaya da ƙarfi koma bayan Allah. Wa ta'riful fai bi istilahil fuqaha, ta'rifin fai'u, abin da ake nufi da afa fai'u ɗin nan a wajen malaman fiqh, huwa ma ukhiza min malil kuffari bi haqqi, shine abin da aka karɓa na dukiyar kafirai da haƙƙi da gaskiya, min gairi qitalin, ba tare da an yi yaƙi ba.
Hadha al-mal alladhi faru wa taraku, kama wannan dukiyar da suka gudu suka bari, kawfan minal muslimina, saboda tsoron musulmai. Wa summiya fai'an, an kira shi da fai'u, li'annahu raja'a min al-kuffar, saboda ya dawo daga kafirai ne, alladhina hum ghayru mustahiqina lahu, wanda daman ba su cancanci dukiyar ba, kuma ta dawo ilal muslimina, zuwa ga musulmai, alladhina lahumul haqqul awfar fi, wanda su suke da cikakken haƙƙi a kansa.
Kai, ku tashi daga kan hanya. Ku tashi daga nan, kun tare musu hanya, kuna nan dole musu kuna tare.
Wa hukumu al'am, hukuncinsa gamamme, kama zakara Allah bi qawli, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce ma afa Allahu ala rasuli min ahlil qura umuman, bai ɗaya, sawa'un kana fi waqtin rasuli aw ba'da, a lokacin ma'aiki ne ko bayan lokacin ma'aiki, alamar tawallal imara, ga duk wanda ya zama jagora, min ba'di min ummati, bayan sa daga al'ummarsa. To idan ya samu bai'u, ga yadda zai raba ta. Falillahi walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wa hadhihi al aya, wannan aya, nazirul ayati allati fi suratul Anfal, kawa ce ta ayan nan da take suratul Anfal da Allah ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay, ku sani da abin da kuka samu na ganima na ko menene, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. To 1 bisa 5 na Allah ne da manzansa da dangin manzan Allah da marayu da miskinai da ‘yan tafarki. Fa hazal fayu, shi kuma wannan fayu ɗin, yuqsamu khamsata aqsam, za a kasa shi gida biyar. Khamsun khumsun lillahi wa lirasuli, kaso 1 cikin 5 na Allah da manzo ne, yusrafu fi masalihil muslimin al'amma, za a kautar da shi zuwa ga maslaha musulmai ga manya. Wa khamsun wa khumsun li zawil qurba, kaso 1 cikin 5 kuma za a ba wa zawil qurba, wa Banu Hashim, su ne Banu Hashim, wa Banu Muttalib, da Banu Abdul Muttalib, haisu kanu, duk inda suke. Yusawwa fihi baina dhukurihim wa inathihim, za a daidaita tsakanin mazansu da matansu. Wa inna ma dakala Banu Muttalib fi khumsul khums, Banu Muttalib sun shiga cikin 1 bisa 5 ɗin nan ne ma Bani Hashim, tare da Bani Hashim. Walam yadkhul baqiyatu Bani Abd Manaf, sauran ragowar Bani Abd Manaf ba su shiga ba, li'annahum sharaku Bani Hashim, saboda suna tare da Bani Hashim fi dukhulihim shi, yayin da suka shiga shinge. Ai lokacin da aka shiga shingen, aka tsare musulmai, lokacin ba su da ƙarfi, ai Banu Abdul Muttalib ai sun shiga tare da Banu Hashim. To da haka shi yasa a nan ma, tunda tare da su aka sha wuya, to yanzu da daɗin ya zo, tare za a ɗan nasa. In an je lahira ma a banka aljanna tare. Ana fahimta? Hatta ta'aqadat Quraishun ala hajrihim wa adawati, Qurayshawa suka shirya yarjejeniya akan ƙaurace musu da ƙinsu. Amma duk da haka fa nasaru Rasulullah, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi khilafi gari, sabanin wasu su na sauran kabilun. Wala ya za qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Bani Abdul Muttalib, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da Bani Abdul Muttalib, ya ce innahum lam yufariquni fi jahiliyyati wala islam, ba su rabu da ni ba a jahiliya, haka nan a musulunci ma ba su rabu da ni ba.
To, wa kumusun li fuqara'il yatama, kaso 1 bisa 5 kuma za a ware shi saboda talakawan marayu. Wa hum man la aba lahu wa lam yablugh, shine duk wanda bai da uba kuma bai balaga ba. Wa kumusun lil masakin, kaso 1 cikin 5 kuma na miskinai ne. Wa kumusun li abna'i sabil, kaso 1 cikin 5 na 'yan tafarki, wa humul ghuraba, su ne baƙi, al-munqati'u bihim fi ghairi awtani, wanda guzuri ya yanke musu ba a garinsu ba. Wa inna ma qaddara Allahu hadha taqdir, Allah ya auna wannan awo ne da wannan rabo. Wa hasara al-fayu fi haula'i muayyani, kuma ya taƙaice dukiyar bai'u a cikin waɗannan da aka ayyana, likai la yakuna dulatan, dan kada dukiya ta zama tana kewayawa, ai mudawalatan wa iktisasan, ta zama a keɓance a ware, bainal agniya minkum, tsakanin mawadata daga cikin ku. Wa innahu law lam yuqaddirhu, domin da Allah bai raba ba, la tadawalatul aghniya al-aqwiya, da mawadata ƙarfafa su za su kwashi. Wala ma asala li ghairi min al-ajizina minhu shay, da wasu su gajiyayyu ba samu komai ba. Wa fi zalika min al-fasadi ma la ya'lamu illa Allah. Idan kuwa aka ce dukiya tana hannun mawadata su kaɗai, akwai ɓarnar da babu wanda ya san iyakarta sai Allah. Kama anna fi ittiba'i amrillah wa shar'i, kamar yanda idan aka bi umarnin Allah, aka bi shari'ar Allah, za a samu min al-masalih, masalahohi, ma la yadkhulu tahta al-hasr, irin masala da ba za a iya iyakance ta ba. Walidhalika amara Allah bil qa'idatil kulliyya, saboda haka Allah ya umarni da doka ga mamiya, wal asl al am, da asali ga mamiya. Fa qala, ya ce wa ma atakum rasulu fa khudhu, da abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, da abin da ya hane ku ku hannu. Wa hadha shamilun li usulid din wa furu'i, wannan ya game asalin addini da reshensa, wa zahiruhu wa batinu, da wajensa da cikinsa. Wa anna ma ja'a bihi rasul, duk abin da manzo ya zo da shi, ya ta'ayyana alal ibadi al-akhdh bihi wa ittiba, ya zama dole baye su riko da shi su bi shi. Wala tahillu mukhalafatuhu, bi halata saba masa. Wa anna nassa rasuli ala hukmu shay, kuma nassin manzo akan hukuncin wani abu, ka nassin lahi ta'ala, kamar hukuncin, kamar nassin Allah. La rukusata li ahadi, babu rahusa ga wani, wala uzra lahu, babu uzuri fi tarki wajen ya bashi. Wala yajuzu taqdimu qawli ahadin ala qawli, baya halatta a gabatar da maganar wani mutum akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma amara bi taqwahu, sannan sai Allah ya umarni da ji tsoronsa, allati biya imaratul qulub wal arwah, wanda da tsoron Allah ne ake raya zukata da rayuka, wa duniya wal akhirah, ake raya duniya da lahira, wa biha sa'adatu da'im, da ita ne ake samun cin nasara na dindindin, wal fawz al azim, da rabauta mai girma, wa bi ida'atiha shiqa, idan ta lalace aka samu tsoron Allah mutum ya lalace, to shi ma ya tsiyace, ya samu tsiya al'abadi ta har abada, wal azaba sarmadi, ya shiga azaba ta dindindin. Fa qala, sai Allah ya ce, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin hukuma ne, alaman taraka taqa, ga duk wanda ya ƙi ji tsoronsa. Wa athara tiba al-hawa, ya fifita bin son zuciyarsa. Summa zakara ta'ala al-hikma wa sababan mujib li jali ta'ala amwal al-fayl man qaddara lahu. Sannan sai Allah ta'ala ya faɗi sababin da ya sa ya mayar da fai'u, ya rarraba dukiyar fai'u, ya sa ta a yadda take. Wa annahum haqiquna bil i'ana, cewar waɗanda ya ce a bawa sun cancanci a taimaka musu ɗin.
Sai Allah ya ce lil fuqara al muhajirin.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a ba da wannan dukiya ta fai'u ne lil fuqara al muhajirin, ga talakawan muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah, wa ridwana, da yarda Allah, wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon addinin Allah da manzon Allah. Ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Da kuma wallazina tabawwa'u dara wal imani, da waɗanda suka zauna a Madina kuma suka zauna da imani, min qablihim, kafin waɗannan masu hijira su zo ma, su sun karɓi musulunci kuma suna zaune a Madina. Sannan yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son duk wanda ya hijira ya zo wajensu, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa jin wata buƙata a cikin kirajensu na abin da aka ba waɗannan muhajiran. Su yadda aka yi wannan rabon ya musu daidai a zuciyarsu. Wa yusiruna ala anfusihim, kai nasu ma suna iya haƙura su ɗauka su ba wa waɗancan, su fifita su a karan kansu, ballantana kuma dan an ba su wani abu su ji ba daɗi. Walau kana bihim khasasa, ko da suna da matsananciyar buƙata akan abunsu, suka ga muhajiri yana son wannan abun, za su iya ɗauka su bashi, suna mayi. Wa man yuqa shuha nafsi, Allah ya ce to waɗannan an tsare su daga rowa a karan kansu, kuma duk wanda aka tsare shi daga rowar kansa, matsananciyar rowa ta kansa, wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne marabauta. Na ga za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ka haɗa mana da baki ɗaya. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, kuma ka yafe mana. Marasa lafiya na musulmi a duk inda suke, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara inganta lafiyar mu. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka rufe asirin mu. Allah ka warware matsalolin mu. Allah ka mana maganin duka abin da ya dame mu. Akwai wata ƙanwar mu ta haihu jiya, ina addu'a Ubangiji Allah ka raya yadda aka haifa. Allah ka sa mata albarka, ka raya ta a tafarkin musulunci. Mai jegon Allah ka ƙara mata lafiya, mai gidan Allah ka ƙara masa buɗi. Akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na harkar wa'azi, Malam Sha'ibu Baba Banta, shi ma an samu ƙaruwa a wajensa. Ubangiji Allah ka raya mana, ka ɗayyaba, ka sa albarka. Akwai kuma wata ‘yar uwanmu da Allah ya wa rasuwa jiya bayan ta sha doguwar jinya kusan shekara 3 ana fama. Muna fata Allah ta'ala ka ji ƙanta, Allah ka gafarta mata. Dukkan sauran al'ummar musulmi da muka rarrasa, Ubangiji Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Idan wa'adin ya yi, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah.
Allah ka sa annabi da Alƙur'ani su cece mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah ya saka.
Zauna sun ta service.